Ya rasu a can da a sa shi. So daga baya ashe ya bar will na cewa idan ya rasu a sashi kusa da ɗansa. To dalilin da ya sa muka canja planning kenan. Cewa ban gari da abin ya faru, sai aka drawing attention to ga abin da ya faru. To kusan duk wasu da ya kamata su zo kusan ba sa gari su ma. To haka ne na bar duk abin da ke ne rushing na zo dan ganin cewa duk wani abin da a je zo abin da buƙata dan ganin cewa an gudanar da wannan jana'iza na wannan babban malami namu lafiya. To na zo, yasa na zo tun ƙarfe 8, na zo don daga na tabbatar cewa duk wani abin da a buƙata, insha Allah na tsaya a kai don ganin cewa na providing koma me da. To bayan mun yaka mun zauna da sauran mutane, 'ya'yansa, musamman irin su Shak Bai, yaya Mala da Mushiri da sauransu da suka zo, mun zauna da su. To bayan mun agree cewa da can wajen ne ake tunanin da zai zama kabarin shi, da lokacin da muka yi aikin can ne muka proposing ko da ya rasu a can da a sa shi. So daga baya ashe ya bar will na cewa idan ya rasu a sashi kusa da ɗansa. To dalilin da ya sa muka canja planning kenan, kasancewan wanda suke ba mu aiki sun cewa duk abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ahalinsa suke so musu kawai. To ya sa muka zo muka tsaya dan tun samu muke wannan abun, muka tsaya muka faffasa tiles. Bayan mun fasa, sannan muka ga cewa eh, mun tona kabarin kafin gobe. Amma wannan abu mun yi ne ba da gashin kanmu ba, mun yi ne da izinin iyalansa. Duk abin da muke muna haɗa gwiwa, haɗin gwiwa ne da iyalansa don ganin cewa ba mu samu kuskure ko ba mu yi wani laifi ba. To kusan
Da kake ji kan tarihin da ka tsinci kanka?
Gaskiya, wato kusan abu ne wanda ina ga ba ma iya misalta irin farin cikin kasancewa na zama ɗaya daga cikin wanda suka yi aiki a wannan wajen ba. Wato na farko dole ne ɗan Bauchi ne, ba ɓoye ba Bauchi, amma yanzu muna ce ka samu dama ka yi aiki kusa da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kasancewar mutum ne mai nagarta, mutum ne in har ka san shi, ka san shi na kan Kur'ani. Ina ka fito Kur'ani, ina ka je Kur'ani. To yanzu mana a ce kana daga cikin wanda ka zo ka masa hidima, wannan ba ƙaramin abu ne wanda ya kamata ya gode ma Allah ba. So gaskiya wannan I'm so privileged kasancewa na ɗaya daga cikin wanda suka yi aiki. Sannan na ji daɗi yanayin mu'amala ne da duka kowa na wannan gida, sun ba mu haɗin kai da duk wani gudunmawa da muke buƙata sun ba mu, har Allah ya samu kai aikin nan lafiya, mu gama lafiya, har kuma yau Allah ya kawo mu gashi da Allah ya ɗauki babban bawan shi wajen don komawa gare shi. So gaskiya ba abin nan cewa sai da alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
AMC Hausa, hasken al'umma.